Ko su Abu Jahil da Abu Lahab ba su yi ɓatanci ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda wani yaro ɗan ƙauye a Kano ya aikata.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Yaƙi jahilci.
Wannan dai wata zazzafar magana ce daga bakin babban malamin Izala, wato Sheikh Abdulwahab Abdallah, inda yake maganarsa kai tsaye akan Abdul Jabbar. Ga jawabin malamin.
Allah sallallahu alaihi wasallam bi gaddin nazar, wanda duk kowa yake da hankali ko arne ne, ba za ka zo ka ringa ziga yaron cewa yana da wani haƙƙi da kuma wai akwai wasu wani 'yan umarar suna nuna cewa ina da haƙƙi, haƙƙin gidan wa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala Habibu, mutum ne ya zo ya doki hadisi a cikin Buhari, hadisi na Safiya.
Na'am.
Na Safiya, manzan ya masa yanci, ya yanta ta, shi aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin rana ne a Buhari, ina daga cikin rahama manzan sallallahu alaihi wasallam da ya zo Larabawa suna da kuyangu, shi shara ya kafa cewa yanta waɗannan kuyangu, a yanta su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban tariki da ya mallaki Safiya shi yanta ta, shi ce tana cikin ummahatul mu'minin. Shi yaron ya zo ya ce wai wannan auren ba sami shaidu ba, saboda tun da Buhari ya ruwaito shi ba an daura wurin ba shaidu, kaga ku yanga ne, wa zai shaida? Ya nuna cewa Buhari ya ruwaito hadisi wanda yake nuna cewa manzan Allah ya fyaɗe da wannan ibara, da wannan kazantan, da wannan bala'in kazanta, da wannan yaron dan kwayan ifada wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki dan jarida baka karanta Buhari ba, baka da Arabiya, maimaita wannan kalmar ma bala'i ce game da musulmi. Maimaita wannan kalma a ci manzan Allah ya fyaɗe, duk yadda Abu Jahal ya kai da Abu Lahab, akwai siffofin da ba sa ba manzan Allah kai.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Kureshawa da ba sa son sa, ba su taɓa tumanci manzan Allah fasikanci ba, ba su taɓa tumance da manzan Allah shan giya ba, ba su taɓa tumance da ci amana ba. Kureshawa arna. To amma wannan yaron dan wannan yaron dan ƙwaya, wannan dan kwatami wanda ya gurɓace tafiya ko shiya ma suna neman tsere a gare shi yake faɗa wannan. To kai kana neman Umar cewa kai dan Umar ne, ka zo ka ce nemo haƙƙinsa, ko kai dan lauya ne ka nemo haƙƙin da ya nemo akan me sai daina taba jinin abin da bai sani ba.
Na haƙƙin manzo Allah.
Wannan da taba manzo Allah, wannan shine ko arne ne kai, akwai arnen da yake insafi. Shi sa wannan arne na Afirka ta Kudu, kowane irin mutum shi ya jinjina masa. Afirka ta Kudu abin na Mirinda,
Mandela. Mandela. Mandela, Nelson Mandela.
Mandela. Ga Mandela, saboda arne ne amma ya cika da adalci a rayuwarsa. Shi sa an gina mutum mutum sa kasan Turai, an yarda mutum ne, kafirci ke yi amma ya san me ya kamata. To kai dan musulmi ka gyaci ajininka, ka zo ka kwaba rayuwar Turai da ajininka. Kuma Turai da kake ci a can suna da dokan da baka yi sa baka yi shi. Shi yasa aka kikiro Guantanamo America, suna da dokan da abin da suke yi ba zai yi ba. To mu ban da doka. Shugabanni ne suke gan cewa abin da yaron ki zai gyau fitina, zai gyau bala'i. Kaddar duk abin da yaron ki faɗa haka yake. Maimaita wannan abin da kake maimaitawa, wa kake suka koya masa? Me ka koya mutane akan me? Manyan malamai sun ce ko abu ne Malam Habib ba shi da kyau, amma bai je gari ba, kamar gari ne, kamar wani gari shi ba san giya ba, ba san giya ba, kar ka je ka ci Allah hana giya, za su bincike menene giya, ba san shi ba.
Ina yi.
To ka bar shi, tun da ba san shi ma babu hukunci. Yaro zai ringa fito da kalmomin da kare ba zai ci ba, izagi i faɗa wannan kalmar wanda wannan lafzin da macinin baya cikin Buhari. Amma yanzu ana samun wasu wai su masu yanci dan kadan. Inda kuna da hankali, ga marayun da ake ta danna dukiyarsu a nan Kano, ga almajirinmu an kashe shi, kahu aka soke shi a nan, wanda aka kashe shi an bar shi na yawo. Mutane nawa ne aka ci mutunci su wanda ba su da kowa? Ina kuke? Mutane nawa ne suke cikin bala'i rayuwa, suna da haƙƙi a cikin gwamnati na abin da ya shafi na kwangilori?
Ku sha gaba ku karbo masu mana. Mutanen suka mutu suna bin abin nan pension su. Marayu nawa naka danne hakkin su? Ina kuke? Ina hakkin dan adam yake nan? Shi wanda ya taba mutunci manzo Allah, ku ta zuga shi ya je kotu yi kaza. Wani rayuwa ne wannan? Wani rayuwa ne wannan? Sauraka kowa ya girmama masai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya girmama sako manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
In ba za ka girmama to ba mu shi zance manzan Allah fa shi na jinin mu sama da fiye da kowane doka a kasa. Duk dokan duk duniya nan ƙauna manzan Allah shine sama da shi. Shi ba za a zaman lafiya ba za a ce da a taba manzan Allah, ba zai taba yi ba. Lan wa lam ilan, ba zai yi ba ne. In kana son zaman lafiya shi da musulmi sun kare. Tafi can yaron kaga abin da.